Bismillahirrahmanirrahim. Da me ake ado? Babi na 26. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya, in ji masu iya magana. Domin lokacin auren Nana da Ahmad ya yi, Alhaji Nura ne ya yi komai, sai dai ya yi adalci, don duk wani abu da aka sanya wa Nana a cikin kayan lefe an sanya wa Ma'un shi, sai ƙalilan ne suka bambanta, don haka kamar sabon lefe aka sanya wa Ma'u a matsayin kayan faɗar kishiya. Biki ne irin na masu kuɗi da gata, abin da ke ba wa Ma'u baƙin ciki shi ne, ta rasa wanda zai taya ta baƙin ciki don gidajen 'yan uwanta da ke cikin kwatas ɗin nan kowa hidimar bikin ce a gaban shi. Haka gidansu, haka gidan Alhaji Nura Kwangila, haka gidan su Hajiya Ruma. Idan akwai mai tausaya mata da nuna mata damuwa bai wuce Hajiya ba, sai kuma Ahmad da bai nuna damuwar shi ko zumuɗin auren a gabanta sam. Har takan ji kamar dole aka yi masa a ranta. Hankalin Ma'u bai tashi ba sai da aka zo ɗaura aure ta ga irin ɗimbin jama'ar da aka tara sannan da irin kuɗin da yake kashewa saboda bikin. Sai da aka zo jeren Nana hankalinta ya gama tashi, don ba ta taɓa ganin kaya irin na Nana ba ko cikin fim. Don Hajiya Batulu da kanta ta dinga nuna irin abin da za a yi wa ɗiyarta a ƙasar Dubai. Duk da tana ganin matuƙar kyau da tsarin gidan sai da ta raina kanta da ta ga irin kayan da ake shigowa da su gidan da irin hidimar da ake yi kamar ba a san kuɗin ba. Shi kanshi Ahmad irin shigar da yake yi sai take ganin kamar yanzu ya fi ƙarfinta. Don wasu dakakkun shaddoji ya ɗauka Alhaji Nura Kwangila ya ɗauko masa a Dubai kuma a can gidan yake shiryawa sai dai ya shigo mata. Ran da aka ɗaura auren farin cikinsa ya kasa ɓoyuwa don ganin mahaifinsa ya taka ƙafarsa babu sanda, yana hawayen farin ciki. Sannan danginsu daga can 'yan Liman sun zo. Ya ga duk wannan taron don shi ake yi, don haka ya gaza ɓoye farin cikinsa sam. Wannan shi ne abin da ya ƙara tayar da hankalin Ma'u, don ranar Ahmad bai kula ta kanta ba, tun da ya fice tun safe sai kwanciya bacci ta dawo da shi gidan. Can gidan baban nasa ya zauna ana ta hira da wasa da dariya da 'yan uwansa. Tun da ya dawo ya tarar da gidan cike da mutane don haka kai tsaye ɗakinsa ya wuce ya watsa ruwa ya fito. Yana shirin kiran Ma'u sai kuma ya kama waya da Nana da ta kira shi. A nan ya shantake har barci ya ɗauke shi bai nemi Ma'u ba. Yana tashi da safe ma da shirin fita ya fito. Kasancewar abokin shi Jabir ya shirya masa 'yar walima su da abokansa da suka yi karatu. Sanda ya riga ɗakin Ma'u don yin magana da ita aka ce tana wanka, shi kuma ba zai iya tsayawa jiran ta ba saboda an dame shi da kira a waya, don haka ya juya ya fice. Wannan abin ya ƙara wa Ma'u tsoro a ranta har take ganin tata ta ƙare wurin Ahmad. Ba shi da sauran lokacinta. Kuma yanzu ba ta ƙara ganin shi a gidan ko jin wayar shi ba har dare, sai 'yan kawo amarya suka fara jerin gwano da motoci. Tun tana iya ganin adadin motocin da suke ta zuwa har ta kai ga gaza yin hakan. Harabar gidan ƙato ne zai iya cin motoci ƙanana 50 kuma ɓangaren Nana da Ma'u daban, akwai 'yar tazara mai nisa ma. Asalin gidan Alhaji Nura Kwangila ne da ya taɓa shekaru yana ginawa, ya bai wa Ahmad da zummar shi zai ƙara gina wani gidan nasa. Guɗar kawo amarya da ake yi kamar cikin ran Ma'u ake yin ta. Ga shi lokacin babu kowa a gidan duk jiya aka zo mata. Daga ita sai masu aiki sai ta fashe da kuka ta haɗa kai da bango tana kuka. Gabaki ɗaya gidan ya yi mata zafi da ƙunci. Babu abin da take so illa ta fita ta bar shi ko ta huta. Tana nan har 'yan kawo amaryar suka watse. Can wajen ƙarfe 10 da 'yan mintuna Ahmad ya iso gidan kai tsaye ɗakin Ma'u ya nufa. Ya sha mamakin ganin bai ga komai a kan fuskarta ba na ɓacin rai. Don ita kaɗai ta san abin da ta ƙudurce a cikin ranta. Ya ɗan zolaye ta tana murmushi ya buƙaci su je sashin amarya ta ce ba dai yau ba sai gobe. Ya ajiye mata kasonta da ya shigo da shi ya yi mata, sai da safe ya nufi sashin Nana, cikin ɗokin da ya kasa ɓoyuwa a kan fuskar shi, don yau kusan tare ya yini da Nana. Kwalliya ta dinga yi tana tsuma shi ƙwarai da gaske. Wannan abin ya yi wa Ma'u ciwo ƙwarai da gaske. Yana fita ta ƙara fashewa da kuka wai yau Ahmad ɗinta ne ke nuna zumuɗi a kan wata mace ba ita ba. Ta dinga kuka, kusan haka ta kwana da damuwa. Shi kam Ahmad yana shiga ɗakin amaryarsa ya ɗan zolaye ta ta ƙi sakin jiki, sai ya sure ta cak suka yi banɗaki yin alwala, inda ta rufe idonta saboda kunya. A gaskiya a matse yake da Nana don tun ran da ya ganta kusan tsirara sha'awarta ta gama nuna a cikin ranshi. Don haka suna idar da sallar ya fara nuna mata buƙatar shi da yake ita ma ta jima da jiran wannan lokacin, ba ta yi wani noƙe-noƙe ba ta bayar da kanta. Abin da ya ba shi mamaki bai wuce ganin bai sha wata wahala kamar yacce ya sha a kan Ma'u ba. Nan da nan ya ji ya gamsu, bayan ba haka yake so ba. Ya yi kyakkyawan shirin da zai yi yadda ya so.
Sai dai bai samu ba, yanayin shekarun mace 'yar shekaru 16, 17 da mai shekara 23 da 4 akwai bambanci, don ita 'yar 17 komai nata ƙanƙani yake bai saki ba, saɓanin na wacce ta ɗan yi shekaru 20. Sannan kuma a daren ya fuskanci Nana tana da tsawon buƙata, sai ya yi mamakin dalilin da ya sanya ba ta yi aure da wuri ba, ko da yake da alamunta ba ta taɓa yin mu'amala da wani ba. Don ta ɗan wahala. Amma sai ya ji daren farkon shi da Ma'u ya fi wannan nesa ba kusa ba, amma ya bar abin a cikin ranshi. Ita kuma Nana wannan shi ne dare mafi alkhairi a rayuwarta, sai a yau ta gano ashe tana ƙwarar kanta da rayuwarta, jikinta yana buƙatar wani abu da take tauye masa. Lallai Ahmad ya kai ta gurin da ba a taɓa zuwa ba, ba ma ta taɓa mafarkin zuwa ba. Da safe duk da Ma'u tana ran shi gajiya da kasala bai bar su sun fito da wuri ba, sai wajen ƙarfe 11 na safe. Lokacin sun shirya ya ce da Nana ta zo su shiga gurin Ma'u su gaisa. Suka jera suka nufi sashin nata. Masu aiki suna ta hidimarsu, suka shiga suka dinga gaishe su. Sai wata Yaya Abu ta fito daga kicin da sauri ta miƙa wa Ahmad wata takarda ta ce in ji Hajiya ta ce a baka. Da mamaki ya ce wacce Hajiya kenan? Cikin ladabi ta ce Hajiya Ma'u mana. Tana ina yanzu? Tana cikin ɗakin ne? Ta ce eh ta fita tun wajen asuba. Ya katse ta da firgici, Ma'un ina ta tafi? Wallahi ban sani ba ni ma Alhaji. Damuwa da tashin hankali suka bayyana a kan fuskarsa. Sai ya ce babu damuwa je ki kawai. Ya kalli Nana da ke kallonsa da fargaba sannan ya mai da hankalinsa ga wasiƙar ya buɗe. Ga abin da ta ƙunsa. Mijina Ahmad, na yi iyakacin ƙoƙari na danne zuciyata na zauna da kai amma na kasa. Don na gano a yanzu ka yi min nisa ka girmi rayuwata. Wancan Ahmad ɗin mijina da muke daidai shi ne talakan nan mai kula da ni da cina da shana. Mai kula da yadda na kwana da yadda na tashi, ba kai ba babban mutum a yanzu, rayuwarka ta fi dacewa da ɗiyar masu kuɗi da arziki irin ka, ba wacce kake taimako ba, mai ilimin digiri da masters da wayewa, rayuwarka ta girmi ta Ma'u yanzu. Don haka na ga ya fi dacewa na matsa na ba ku guri. Na san ba za ka iya sakina ba saboda kunya da tunanin kar duniya ta zage ka, don haka na hutar da kai na tafi inda ba za ka ƙara ganina ba. Ba za ka ji kunyar iyayena ka sake ni ba, amma ina son wata rana ka furta sakina ko cikin ranka ne, don kada na yi ta yawo da aurenka, ga kuma amanar 'ya'ya nan, wataƙila zan gan su wata rana. A lokacin da za ka ci karo da wannan wasiƙar tawa tuni na yi nisa daga inda kake. Ina yi maka fatan alkhairi kai da matarka, Asma'u matarka a baya. Wani irin abu ya bi ta jinin shi ya wuce zirr, kamar wutar nefa ta ja shi. Ya waro ido da faɗin, "What? Me kika aikata haka Ma'u? Yaya kike tsammanin zan rayu babu ke?" Nana ta kalle shi ganin kamar yana shirin zarewa ne ta ce, "Yaya Ahmad lafiya mai ya faru?" Cikin kiɗima ta ce, "Ma'u ta gudu. Tabbas cikin satin nan na wofintar da rayuwarta ban damu da damuwarta ba hakan ya sanya ta yi zaton na daina son ta ne. Yaya zan yi na shiga uku na. Wallahi idan babu Ma'u ba zan rayu ba, bari na je na gaya wa Abba da Umma. Sai ya juya ya nufi hanyar fita daga falon. Nana ta yi hanzarin riƙo shi da sauri. Ta ce, "Haba Yaya Ahmad, wannan matsala ce tsakaninka da matarka, ka san ko ina Ma'u za ta je ba za ta yi nisa da kai ba. Ɓacin rai ne ya sanya ta tafiya, idan ka gaya wa iyayenta kamar ka tona muku asiri ne. Za ka iya janyowa su yi fushi da ita." Maganganun Nana suka shige shi ya ce, "Haka ne. Yanzu mai ya kamata na yi don Allah gaya mini Nana. Kaina ya ƙulle ina tsananin son matata." Ta ciza baki ta ce, "Ka je kowanne gida da ka san za ta je. Ba da sunan cigiya ba da sunan ka je gaishe su ne, ta haka za ka gano inda ta shige." Ya ce, "Yauwa haka za a yi bari na dawo." Ya fice da sauri a ruɗe ta bi shi da kallo idonta ya cika da ƙwalla. Lallai Ma'u ta yi nisa a zuciyar mijinta, idan kuma ta ce sai ta yi gasa da ita za ta iya zamantowa a cikin takaici. Abu ɗaya ne zai janyo son ta ya zama ɗaya da na Ma'u ko ma ya fi shi shi ne asiri, wanda ba ta taɓa sha'awar yin sa ba, don waɗanda ta ji labarin sun yi ma bai amfana musu da komai ba. Ta goge hawayen da ke zubo mata ta nufi sashinta. Ga Ahmad kuwa dukkan inda ya san zai samu Ma'u, sai da ya je har yamma ta yi masa ya gaji liƙis ba tare da ya gano inda take ba. Ya fara sarewa da tunanin ko ya sanar da iyayensa don duk wayoyin Ma'u a kulle suke. Tun da Ma'u ta isa garin Zaria gidan ƙawarta Maryam wacce ta yi aure kusan shekaru 3 da suka wuce ta auri wani soja take kuka. Da ƙyar Maryam ta rarrashe ta ta sanar da ita abin da ya faru. Ta haɗa da roƙonta akan ta rufa mata asiri ta bar ta kada ta gaya wa kowa. Tana gurinta har zuwa sanda za ta san inda za ta tafi don ba za ta taɓa komawa gidansu ba ko gurin danginta ba har abada. Maryam ta yi matuƙar mamakin jin labarin da Ma'u ta bata, amma sam bata ga laifin Ahmad a cikin wannan labari ba, ko don ita ma tana da kishiyar ne?
Ita ce amarya. Da Ma'u ta san irin halin da kishiyarta ta shiga sanda zai aure ta, da ta ce Ahmad ɗan aljanna ne. Don haka ta fara baiwa Ma'u haƙuri da ba ta labari kala-kala na mazajen da za su yi aure. Duk da jikin Ma'u ya yi sanyi amma ta ce mata ita dai ta ƙyale ta. Daga ƙarshe ta ɗora da ce mata yanzu haka mijin nata yana gidan uwar gidan zai mata kwana 2, ba za ta ƙara ganinsa ba sai bayan kwana, ko da cuta za ta kashe ta ita da ɗanta kuwa. Ga rashin wadata su da yake yi, aikinta shi ne gatanta da yake ta yi karatu mai zurfi har digiri. Amma tana lallaɓa aurenta domin ta jima ba ta samu yinsa ba. Duk da maganganun Maryam sun shigi Ma'u amma kishi ya rufe mata ido ta ce ta ƙyale ta. Sai ta roƙe ta ko saƙo ne ta yi wa 'yan gidansu ta sanar da su inda take don hankalinsu ya kwanta. Sai Ma'u ta ce ashe tana fatan Ahmad ya dawo mata ma kenan. Haka suka dinga taɓukuwa har dare ya yi. Sai da wani abu da yake bai wa Maryam shi ne tsawon yinin wannan rana Ma'u tana kallon hoton Ahmad mijinta a cikin wayarta da ta sanya sabon layi, abin sai ya bai wa Maryam dariya. Wajen ƙarfe 10 na dare aka fara buga ƙofar gidan da yake gida ne irin na ƙananan masu rufin asiri. Babu mai gadi, da sauri Maryam ta ɗauki wayarta ta ce a ƙaraso, yauwa ga ni nan zuwa, ta nufi ƙofa. Sam Ma'u ba ta kawo komai a ranta ba, tana kwance a kan kujera ta rintsa idonta har suka turo ƙofa suka shigo. Ƙamshin turaren da ta ji ne ya sanya ta buɗe ido da sauri. Turaren Ahmad ɗaya ne tun yana talakarsa har zuwa yanzu da ya yi kuɗi, don haka ko cikin bacci ba zai ɓace mata ba. Yana tsaye jikin ƙofa idon shi ya yi jajir kamar gauta, duk ya yi baƙi ya rame yini ɗaya tal. Baƙin ciki ya cika Ma'u ta kalli Maryam da tsananin takaici da harara. Maryam ta ce ki yi haƙuri Ma'u. Idan har na bar mijinki da iyayenki cikin damuwa bayan na san halin da kike ciki ban yi musu adalci ba, ban kuma cika masoyiyarki ta gaskiya ba. Ma'u ta miƙe a fusace ta nufi ƙofar fita amma Ahmad ya cafko ta ya matse ta tsam a jikinsa. Ta dinga fizge-fizge da ƙoƙarin ƙwacewa amma ta kasa, sai ta fashe da kuka tana faɗin me ya sanya ka biyo ni, na ce ba na son aurenka, ka je ka zauna da 'yar uwarka jininka, ka bar ni na tafi don Allah yaya, ka tafi yaya. Tana magana tana kuka amma tana riƙe gam a jikinsa. Ya ƙi sakinta, sai da ta yi mai isarta ta yi shiru tana shashshekar kuka. Maryam tana tsaye tana kallon ikon Allah. Soyayyar Ma'u da Ahmad na burge ta. Cikin sanyin murya Ahmad ya fara magana. Wallahi Ma'u, da Maryam bata sanar da ni kina gidanta ba da babu abin da zai hana zuciyata bugawa. Tun daga lokacin da na gano baki tare da ni ban huta ba. Ban sha ruwa ko muƙurwa guda ba, ban ci abinci ko loma ɗaya ba. Na gode ƙwarai da gaske, Allah ya bar zumunci. Ya ɗauko bandar ɗin kuɗin da bai san adadinsu ba ya bata, ta amsa da zumuɗi tana godiya. Don daman wata ya yi nisa ba ta da kuɗi kuma komai nata ya ƙare. Har gaban mota Maryam ta raka su sai da ta gama tafiyarsu sannan ta juya ta nufi gida. Bayan ta kulle gidan a ranta tana cike da sha'awar soyayyar Ma'u da mijinta Ahmad. Su dai kam ba su yi sa'ar aure ba sam. A can hotel ɗin Ahmad ya dinga lallaɓa Ma'u, da ƙyar ta yarda za ta yi wanka, ta ce amma ba za ta yi tare da shi ba, dole ya ƙyale ta. Tana daga banɗakin ta ji kira ya shigo wayar shi don bai jima da kunna wayar ba, sai ta jiyo shi yana i na ganta, ban san sanda za mu dawo ba gaskiya sai da safe. Daga yadda ya maganar ta san da Nana yake yi. Sai ta ji tausayin Nanan ya kama ta, tana bin namiji yana mata yanga, shi kuma haushin Nana yake ji yanzu. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.